Ke wallafa. Tun farkon shirin kun ji cewa Donald Trump. To a ci gaba da kawo muku labarai 12 da alkalan gasar Hikaya ta suka ce sun cancanci yabo. A yau za mu kawo muku labarin rayuwarmu na Hassana Suleiman Ismail da ke Goron Dutse Kofar Waika bayan masallacin Sheikh Isyaku Rabiu a Kano. Halima Umar Sale ce ta karanta.
Wayyo Allah! Muryar mahaifiyata na jiyo cikin kuka. Hakan ya sa ni farkawa daga dogon tunanin da na afka. A razane na nufo tsakar gida ina faman haɗa hanya saboda rashin ƙwarin jiki. Ina fitowa na ganta yashi a ƙasa rungume da ƙanina Manu cikin jini, kamar an yanka wata babbar dabba. Ban san lokacin da na zube ƙasa dirshan ba. Ji na yi gaba ɗaya duniyar tana juyawa saboda tsananin tashin hankali. Sun kashe min ɗa! Sautin muryar ta ce ta dawo da ni cikin hayyacina. Take na ji ƙarfi ya zo min, na rarrafa na ƙarasa wajen da suke ina kallon su, don na kasa gazgata abin da nake gani. Hannu na kai ina shafar fuskar Manu cike da tsoro. Wani sanyi na ji ya bi sassan jikina. Ban san lokacin da na zabura a guje na nufi inda randa take ba. Ruwa na ɗebo cikin moɗa na zo ina sheƙa masa, amma ina tuni rai ya yi halinsa. Na rasa rai biyu cikin ƙanƙanin lokaci. Wasu hawaye masu zafi na ji sun shiga wanke min fuska. Ban hana su zuba ba, sai ma komawa gefe da na yi ina faman ambatar hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ban san tsawon mintuna nawa na kwashe a zaune a wajen ba, ina faman lissafin yadda rayuwa take zuwar min a baibai. A daren aure na, 'yan ta'adda suka fasa taron 'yan kawo amarya, suka yi min fyaɗe a gaban idanun mijina, sannan suka kashe shi. Daga wannan lokacin ban sake sanin inda kaina yake ba. Sai farkawa na yi, na ganna a gaban iyayena. Suna ta jimamin abin da ya faru. Daga lokacin na yi sallama da farin ciki, kullum cikin tunani da damuwa. Wata na biyu a gida cikin wannan mummunan yanayin, ciki ya bayyana a jikina. Wannan shi ya ƙara rushe ragowar natsuwar zucin da nake da ita. Na rasa ina zan sa kaina. A sanadin bayyanar cikin da ke jikina, mahaifina zuciyarsa ta samu raunin ɗaukar halin da nake ciki. Dama ga hawan jini. Sanadin haka ya kamu da cutar shanyewar ɓarin jiki, sai dai a kwantar a tayar. Wannan ya ƙara sanya mu cikin damuwa. Abinci kansa ya soma gagarar mu. Dama ba wata sana'a mai ƙarfi mahaifinmu yake yi ba, tun bayan karayar arzikinsa sakamakon zaman gida na wata annoba da ta shigo ƙauyenmu. Ya koma facin taya a gefen hanya. Mun zama abin tausayi. Babban jigon rayuwarmu ya samu tawaya. Ga ƙanina Manu wanda shi ya maye mana gurbinsa, shi ma an kashe shi. Wayyo rayuwa! Abin da nake ta nanatawa kenan a zuciyata, yayin da nake kallon ummata da ta gama ficewa daga hayyacinta. Numfashinta sai ƙasa yake yi yana sama, saboda tsabar kukan da ta sha. Ita ma za ki iya rasa ta idan baki yunƙura ba. Na ji wani sashi na zuciyata yana sanar da ni hakan. Ban san lokacin da na miƙe na nufi inda take rungume da gawar Manu ba. Amma kafin na isa wurin, na ji wani sauti mai ƙarfi da barazanar tarwatsa kunnuwa. Jikina ya shiga karkarwa kamar an jona min wutar lantarki. Na toshe kunnuwana, lokaci guda na ji komai ya canza. Ina ƙoƙarin saita natsuwata, na ji sautin gudun mutane daga bayan gidanmu. Wannan shi ya tabbatar min komai ya zo ƙarshe. Don irin haka ce ta faru da ni a gidan mijina. Wato dai 'yan ta'adda ne a ƙauyenmu. Ashe da gaske za su zo kamar yadda suka faɗa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da zuciyata take ta faɗa kenan. Kafin na saita kaina, na ji dirar mutane a tsakar gidanmu. Da idanu na shiga binsu da kallo ɗaya bayan ɗaya. Kowannensu baƙaƙen kaya ne a jikinsa, fuskarsu rufe da hirami. Jajayen idanuwansu kawai nake iya hangowa, masu ɗauke da tsantsan rashin imani da tausayi. Na kasa ɗauke idanuna daga kansu, har suka ƙara so gabana. Ina mazajen gidan? Wani ya faɗa da kaurin murya yana zare min ido. Baba ba shi da lafiya. Baba ba shi da lafiya. Wani sashi na zuciyata ya tuna min.
Mahaifina! Bakina ya furta ba zato ba tsammani. Da sauri na juya ina kallon su. Ai kuwa cikin ɗakin da yake kwance tsawon watanni 4 suka nufa. Ban san lokacin da na kwasa da gudu na nufe su ba. Sai dai kafin na shiga cikin ɗakin, na ji an ɗaga ni sama an buga da ƙasa, kamar bulo ya kubto daga hannun magini. Zafi da zugin da nake ji a jikina ba su sanya na sare ba. Da ƙyar na iya miƙewa, bakina yana fidda jini, sakamakon haƙorina guda ɗaya da ya fita. Ɗakin na sake nufa ina rangaji, wani daga cikinsu ya finciki hijabin da ke jikina, ya wurga ni gefe kamar kayan wanki. Ina ji ina gani suka shiga ɗakin, suka janyo mahaifina suka fito da shi. Banda nishin azaba babu abin da yake yi. Idanuwansa sun fito waje sosai, sun kaɗa sun yi jazir. Da sauri na kau da kaina gefe, don ba zan iya ci gaba da kallonsa a wannan halin ba. Wayyo Allah malam! Mahaifiyata ta faɗa da ƙarfi. Da sauri na dube ta, yanayin da take ciki shi ya ƙara ruɗa ni. Ina ma a ce ina da ƙarfin da zan iya ceton iyayena. Abin da na faɗa kenan a cikin zuciyata. Kar ku kashe min miji, na roƙe ku dan Allah. Ummata ta ci gaba da faɗin hakan cikin muryar kuka, yayin da take bin su ɗaya bayan ɗaya tana roƙon su, amma ba wanda ya san tana yi, balle ya tausaya mata. Ni ma take na isa gabansu cikin azama na zube bisa gwiwoyina, idanuwa na sai kwararar da hawaye suke yi. Don Allah ku yi min rai, ku bar min iyayena. Cafkar da na ji an yi wa sumar kaina ce ta sanya na kasa ƙarasa maganar. Iyayenki kike buƙata? Rayuwar iyayenki kike so? Na ji wanda ya cafke min sumar ya faɗa. Gyaɗa kai kawai na yi, don ba zan iya motsa bakina ba, saboda azabar da nake ji. Wata muguwar dariya ta rashin imani ya yi, sannan ya murtuke fuska, ya ɗaga bindigarsa sama, ya ja kunamarta, kana ya ɗora bakinta akan mahaifina. Kafin na buɗe baki na ce wani abu, jinin mahaifina ya wanke min fuska. Ina ganin haka na yanke jiki na zube ƙasa wanwar. Koke-koken da nake ji, shi ya farkar da ni daga dogon suman da na yi. A hankali na shiga bin kowa da ke gurin da kallo, har idanuna suka zo kan mahaifiyata da ke gefe na a zaune. Ta fita hayyacinta saboda tsananin wahala da azaba. Dafa kai na yi domin ji na yi kamar ana sara min shi da gatari. Lokaci guda na ji komai yana dawo min cikin ƙwanyata, kamar yadda ake dawo da bidiyo idan ya ƙare. Kenan rayuwar mu ba ta da daraja. Rayuwar mu ba a bakin komai take ba. Sai yaushe za a dube mu? Sai yaushe za a gane cewa muna cikin kuncin rayuwa? Sai yaushe za a san muna buƙatar ɗauki? Shin mu ba 'yan ƙasa ba ne? Cikin kuka na ji wata mata na faɗin haka. Na tashi zaune duk da ciwon da nake ji a jikina, musamman marata. Sai yanzu hankalina ya zo ga wannan wajen da muke zaune. Wata irin dokawa na ji zuciyata ta yi. Mata ne 'yan uwana da yara ƙanana bila adadin. Wasu na kuka, wasu kuma na kwance saboda wahalar gudun tseratar da rayuwarsu da suka sha. A haka shugabanninmu suke cewa suna tausayin mu? A hankali na kai dubana ga wannan matar da take magana. Sosai take rusa kuka. Ɗanyen jaririn da ke hannunta babu ko riga a jikinsa. Shi ya tabbatar min da cewa ko 40 ba ta yi da haihuwa ba. An kashe mana mazaje, an hana mu rayuwa a muhallinmu. ‘Ya'yanmu mata ana yi musu fyaɗe. Wannan wace irin rayuwa ce? Wannan wace irin ƙasa ce muke rayuwa a cikinta? Wacce ba a tausaya wa talaka? Ummata da ta zama abar tausayi, hawayen idanunta sun gama ƙarewa. Ga ta dai tana kuka, amma babu hawaye. Cikin raunanniyar muryarta mai nuna alamun fidda tsammanin rayuwa, ta buɗe baki ta fara yi min magana. Rashida, sun kashe mana rayuwa, sun tattara dukiyarmu. Nan da kika gani, jami'an tsaro ne suka je suka ɗauko mu a motocinsu. Aka kawo mu nan a matsayin 'yan gudun hijira, domin ƙauyenmu ya zama tarihi. Muna buƙatar a dube mu, mu ma 'yan adam ne. Tun muna jin abu daga nesa, gashi har ya zo gare mu. Matuƙar ba ɗauki mataki ba, haka za su ci gaba da kashe salihan bayi, waɗanda ba su ji ba ba su gani ba. Ji na yi wani irin tashin hankali ya zo min. Ina so na yi kuka, Amma na kasa. Sai kawai na sunkuyar da kaina ƙasa, zuciyata tana tafasa, ƙwaƙwalwata kamar za ta tarwatse. Tabbas muna cikin uƙubar rayuwa, wadda ba mu san ranar ficewa daga cikinta ba. Matuƙar shugabanninmu ba su waiwayi rayuwarmu suka ji tausayinmu wajen ƙarfafa tsaro ba, to tabbas da alamu babu ranar da lamarin nan zai zo ƙarshe.
To ƙarshen shirin safen kenan, sai an jima kuma haɗu a hantsi.